Bayan an gama sa wannan fabric gum, za mu ɗan jira ya sha iska. In sha iska, sai mu ta baya, mu jera na baya. Bayan an gama jerawa, ya manne, ya sha iska, kuma za a je saman tela a binin da ɗinki, a kewaye da ɗinki, a masa ɗinki baki ɗaya. Pattern ɗin kenan, kun gan shi, wanda muka ɗaya ga bakin material ɗin, sai muka sa mishi plastic gum, mun ka ciccire shi baki ɗaya, muka zo muka jera, muka sa fabric gum. Fabric gum muka yi amfani da shi muka wannan. Yanzu bayan ya sha iska, za mu birkita baya kuma jera na baya. Shi bayan layi biyu ne. Su wannan da take na yadda ake haɗa wannan pattern ɗin. In ba ku manta ba, a baya mun yi bidiyo yadda ake yanka ita wannan riga ko har muku bayani yadda pattern ɗin yake, har muku bayani. So yanzu ga yadda ake sa pattern ɗin bayan an haɗa rigan kenan. Yanzu bayan gama sa pattern ɗin gabaki ɗaya, za a je saman tela kuma a bi shi da ɗinki gabaki ɗaya pattern ɗin. Bayan ƙare, sai a sa stone saman pattern ɗin, a sa stone yadda zai yi kyau, a sa stone sosai. So wannan shi taƙaice yadda ake aza pattern. Kowane irin pattern ne ire-iren wa'annan, haka za a yi amfani, a sa su da gum, a mammane su da gum. Bayan an manne da gum, sai a zo a take da tela. Amfanin take wani tela shine saboda kada gum ya tashi. Assalamu alaikum.